Minista. Yau matan ministoci ma suna raba kujerun hajji da umara cikin dukiyar talakawa a cikin al'ummar da ba sa shan ruwa. Wallahi al'azim, akwai matan ministoci da ke raba kujerun Maka 10, 20, 30. Matar minista na zuwa a convoy ɗin da aikin hajji a dukiyar talakawa daga Najeriya, ta tafi da mutum 30 a cikin convoy. Wannan masu hidimarta ne a cikin al'ummar da babu ruwan da za a sha, babu abincin da za a ci, babu ilimi a makarantu, malaman makarantar ma yunwa ya ishe su, ba magani a asibiti, kuma mu ce Allah ba zai jarrabe mu ba? Mu ce Allah ya bar mu a haka? A ƙasashen da ba na musulmai ba, akan naira 2,500 minista resigning. Amma a nan yau gaba ɗaya dukiyar al'umma ta koma ganima, kuma aka mai tsammanin wai za mu zauna lafiya? Kuma haka wanda suke mulkin sun fi kowa son a yaba su. Kuma mutanenmu kowa ya iya fadanci, ya zama maroƙi. A yi ta shiga jaridu ana yaba mutane akan abin da an san ƙarya ne. A riƙa shiga rediyo ana yaba mutane akan abin da an san ƙarya ne. A yaba mutane a TV akan abin da ka san ƙarya ne, wai dan burinka a baka abinci, ba Allah ne ke ba da abincin ba. Maimakon mu fito mu gaya musu gaskiya, mu musu nasiha, mu musu addu'ar Allah ya gyara su, mu musu nasiha su dawo su bi Allah, mu musu nasiha akan riƙon amana, kuma sai muka je muna yaba su akan abin da ba haka ba. Ka san wani barawo ne, sai ka ce wallahi mai riƙon amana ne. Ka san wani yayi zalunci, sai ka ce ba adali kamar sa. Ka san wani talakawa ba sa ƙaunar abin da yake, sai ka ce yanzu duk duniya ba mai mulki kamar sa. Shugaban shugabanni, ministan ministoci, gwamnan gwamnoni, ciyaman ɗin ciyamomi, haka fa ake yabawa. Saboda me aka iya sycophancy? In dai a ƙasashe na waɗancan mutane haka suke kwatanta adalci, me yasa Allah ba zai ba su zaman lafiya ba? Me yasa Allah ba zai taimake su ba? Ai Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya ce duk kafircin da daula ke yi, in akwai adalci Allah yakan taimake ta ta zauna lafiya. Amma duk da'awar addini da muke, ko duk Najeriya kowa da Qur'ani da Bible yake yawo a ɗaure a wuyansa, in dai muka yi zalunci ba zai hana Allah ya mutsa mu ba. Me yake buƙata? Saboda addini aiki yake so, ba magana ba. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a yaba su da abin da ba su yi ba. Minista na da zanin akan 2,500, amma a nan matan ministoci a kuɗin talakawa suna raba motoci. Sai ka ga matar minista a ce ta ba wani end of discussion, ta ba wani discussion continuous, ta ba wani Hennessy, ta ba wani academy, ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a hakan aikin me take yi? Albashinta nawa ne ta samu wannan kuɗin? Shi kansa albashinsa nawa ne ya samu wannan? Albashinta gaba ɗaya nawa ne? Nawa aka ce ake sa mata a dokar ƙasa? Ai matar gwamna ma bata da albashi, ko matar shugaban ƙasa, ko suna da shi? Constitutionally ba su, ofishin su ma ba ya recognizing ɗinsa ba. Constitutionally ba ya recognizing ba. Idan kuma aka ce an zaɓe ka ko an zaɓe shi, da aka zaɓe ka sai zama an zaɓi matarka? Idan aka ce an yi appointing ɗinka, sai zama kuma an yi appointing ɗinta? Tony Blair yana shugabanci a UK, tafiya kawai ya abu ya faru, sai matarsa da wata addressing public, aka ce waye saki? Yana dawowa san da ya tafi Senate. Waye ce ta huto ta address mutane? An zaɓe ta ne don an zaɓe ka? Waye ba ta oda ta huto ta yi magana? Ai kai kake da ikon kai magana, waye ba ta oda? Me dalili? Saboda duk inda aka kwatanta adalci, to sai kaga wannan al'ummar Allah taimake ta, ko da ku kafiran al'umma ce. Amma duk inda aka yi zalunci, ko daular musulunci ne, Allah yana karya ta. Shi yasa addinin musulunci ya zo maganar adalci, ba ga musulmi ba, har ga makiyinka Allah ya ce ka masa adalci. Qur'ani ya fito ya kare hatta kafirai. Duk duniya ba makiyin musulmi irin ba Yahude. Amma a cikin Suratul Nisa'i, sanda Allah ya saukar da kusan aya 20 yana kare ba Yahude da aka zalunce shi akan laifin da bai yi ba. Akan ba Yahude Allah ya saukar da kusa da aya 20 yana exonerating ba Yahude, yana emancipating ɗinsa daga zargin da aka masa kan abin da bai aikata ba. Amma duk da haka mutanenmu, maimakon mu gane 'yancinmu, maimakon mu gane me zai gyara ƙasarmu, mu gane cewa dole mu yi nasiha, ya gane dole mu zama masu tsantseni, dole mu yi ƙoƙari mu faɗi gaskiya, dole mu goyi bayan gaskiya, mu juya wa zalunci baya. A haka talakan da ake zalunta kuma shine yake zuwa yake yaba wanda ya zalunce shi. In ka bashi 10,000 kuma zai iya zuwa ya mutu a kanka, shi yana ga ya karɓi rabansa. Al'umma ba ta nasara da haka. A haka za ka ga waɗancan shugabannin ƙasashen ba su damu a yaba su ba. Amma yanzu ka ɗauki case ɗaya kawai, recently fuel subsidy ɗin nan da aka yi, issue na fuel subsidy da aka yi, wannan investigation da aka yi, probe da aka yi, da Allah duba kuɗi 2.7 billion, 2.7 fa trillion, 2.7 trillion. Wannan kuɗin yau a ce an yi aiki da shi ba sace aka yi ba, me ba zai gyara ba a ƙasar nan? Menene ba zai magance mana ba? Ka je ƙasashen da ba su kai mu arziki ba, ka ce ana ɗauke ƙasa, ka yi bayani, ka ce ana ɗauke wuta, a gagara gane me kake nufi, saboda su a tunaninsu sun ma ɗauka wannan wutan kamar hasken rana ne, ba a ɗauke ta. Amma 2.7 trillion, wai a haka kuma subsidy ne, wai kuɗin raran mai, kuma an zo an ƙara kuɗin man, talaka ya ƙara shiga cikin kunci, rayuwa ta kuntata. Kuma kuɗin da aka ƙara a haka ake tatsan ɗan acaba, an ƙara kuɗin mai, mai Opel an ƙara kuɗin mai, a tatse shi a kullum a ci 200 300 a cikin kuɗi wai na rara da aka ce an janye. A haka a tara biliyoyi, kuma wani ya je ya hau kansu ya kwanta. Dole Allah zai jarrabe mu, ba zai yi mu gyara ba, ba zai yi nasara ba sai mun yi adalci. Al'ummar da ke nasara sai ta yi adalci. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a yaba su da abin da ba su yi ba na alheri. Mafiya yawa yabo da ake yi wa shugabanni kan abin da ba su yi ba shi yake ƙara kora su jeji, kuma zalunta su ake yi. Kai talaka, maimakon ka gaya musu gaskiya, sai kana faɗa abin da ba haka ba. Allah ya ce masu irin wannan, fala tahsabannahum bi mafazatihim min al'azab. Kada ka yi zaton su, annabi, da cewa za su bi mafaza. Kalmar mafaza daga alfauz ne. Kar ka ɗauka za su rabauta daga azaba. Wannan duk yabon da aka yi mutum a duniya ba zai kuɓuta ba. Abin da zai sa mu kuɓuta, yan uwana, shine mu kwatanta gaskiya. Abin da zai kuɓutar da kai a matsayin shugaba shine adalci, shine riƙon amana, shine tausayi, shine buɗe kunnen ka ji duk abin da za a gaya maka. Mai amfani ka ɗauka, mara amfani ka aje a wurin. Shine yin ƙoƙari ka buɗe ƙofa wa talakawanka. Duk wanda ke da complaint iya da hanyar da zai isar zuwa gare ka. Duk wanda ke son ganin ka iya da hanyar da zai isar da sako. In ka ce sai dai a ba wa wani ko a ba wa wani, Dan Fodiyo Allah ya ji kansa ya ce ba za ka yi nasara ba. Me dalili? Me yiwa wanda ka ce a ba wa laifinsa ake so a gaya maka. Yace mai yiwa ne wanda kake so a bawa ya kai maka a kansa abun ya shafa. In ku ya shafe shi, to sai hana abun wucewa. So haka dole shugaba ya zama kai tsaye, talaka yana isar da sako zuwa gare shi. Allah ya gyara shugabanninmu. Allah ya sanya tsoron Allah a zukatansu. Allah ya ba su ikon yin adalci. Allah ya dawo da su kan hanya madaidaiciya. Allah ya ba su ikon tabbaka addinin musulunci 100% yadda Allah ya karantar. Wanda ba za su gyaru ba kuma na roƙon Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah ya yamutsa su kuma ya kawo wanda za su iya yin adalci.